Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa a cikin wannan gida namu, wato academic namu mai albarka. Ga ɗalibai wanda muka kasance muke koyar da su akan Telegram group namu mai suna Mr. Brainwork Academic, Mr. Brainwork Academic. Da kuma waɗanda suke karɓar signal a wajenmu a Telegram channel ɗinmu wanda ake kiran shi da Mr. Brainwork Forex Trading and Cryptocurrency Indices Signal Group. Ga kuma waɗanda suke bibiyan mu a shafin YouTube, a manhajan YouTube, wanda site ɗinmu wanda ake kiran shi da suna Mr. Brainwork Academy, wanda ake kiran shi da Mr. Brainwork, wato channel ɗinmu kenan. Muna ci gaba da sanar da kuma waɗanda suka kasance sabbi ne, wanda kuma suke sha'awan koyon forex trading da cryptocurrency domin dogaro da kai. Akwai class wanda muke gudanarwa a Telegram wanda ake kiran shi da Mr. Brainwork Forex Trading and Crypto Indices Academic, wanda ake biya duk wata ₦1,000 ake biya. In ka biya, sai a sa, sai ka turo receipt, sai a saka. Bayan ka gama cike ƙa'idojin da za a saka, sai a saka ka. To, za mu ɗaura a kan lecture da muka yi a baya, wanda muka yi bayani a kan shi candle pattern, bearish da bullish candle. To, muka ce bullish candle shine ake samun sa green, bearish kuma ake samun sa bullish red kenan, wanda yake buɗewa daga sama red ɗin yayi ƙasa, shi kuma bullish wanda yake buɗewa daga sama green ɗin yayi sama, wanda yake gwada cewa eh, kasuwan buy ne kenan. To, gashi nan mun zo kan pattern na canjawan kasuwa. Mun ce za mu yi magana akan pattern na canjawan kasuwa. Don sabila da mun san kasuwa tana sama, mun san da mu ta ganin bullish candle, wato blue green ɗin candle kenan. Green ɗin candle, waƴansu za ka samu nasu blue ne. To, ni ina amfani da blue ne, shi yasa kuka ga na fi maganan blue. Red kuma bearish candle kenan, wanda waƴansu kuma za ku samu black ne nasu yake ƙasa. To, mu je, gashi an rubuta bullish engulfing. Me bullish engulfing pattern? Wato engulfing pattern, bullish engulfing pattern wani pattern ne wanda yake gaya ma cewa kasuwa ta canza direction daga sellers to buyers. Idan kuka lura a nan hannun daman ku, ga bearish candle nan. Idan wayanda suka kalli lecture mu na baya, to za su ga mun yi bayani akan cewa bearish candle ya yake buɗewa, yake rufewa. Ga opening price ɗin, wato ya buɗe kenan. Ga closing price, yanda ya rufe a ƙasa kenan. Bi ma'ana ya gwada ma farashin daga sama yayi ƙasa. Ga lowest price shine wannan wick ɗin, ga highest price shine wannan wick ɗin saman shi, wato sanda na saman shi. To, sai kuma ga green candle nan a gabansa bayan shi, wato bayan shi na farko a daga hannun da a hagu, red candle kenan. Ga green candle nan wanda suna, ga green candle nan wanda ya buɗe daga ƙasa ta hannun dama, da ku ga an sa opening price, ya yi closing a can sama closing price. Sai aka ce ma bullish candle completely engulfing the bearish candle. Wato shi bullish candle, candle na saya kenan, na masu saya, ya rufe, ya complete duka, ya yi engulfing. Wato in aka ce ma engulfing, abin da ya rufe wani, ya rufe shi bearish candle ɗin da ya zo kenan. Tana gwada masu buyers, wato masu saya, sun ƙwace shi wannan kasuwan daga hannun bearish to buyers. To, shine wannan, shine ake kiran shi reverse pattern, wanda ake kiran shi da bullish engulfing. Wanda yanzu za mu gwada a cikin chart ku ga yadda yake kasancewa. Ga shi nan a nan wajen. Engulfing pattern an gwada ma kasuwa a nan wajen, an gwada maka kasuwa a nan wajen, kun gani tana gwada muku downtrend, wato ga jajayen candle nan na sellers, ana ta saida, ana ta sayarwa, ana ta sayarwa. Kasuwa yana ta faɗi, yana ta faɗi, yana ta faɗi. To, ga red candle nan an rufe shi, an yi curve ɗin shi, an yi shi da wannan, an rufe su complete da shi bullish da bearish. Ga wani red candle an rufe shi da green. Wato shi wannan green candle babban nan wanda ya fito ya rufe shi red candle ɗin, wato ya yi engulfing ɗinsa. Kun ga an ce da muku pattern ne na canjawan kasuwa daga bearish to bullish, zuwa daga bearish to bullish. To, kun ga kasuwan sai ta ci gaba da bayan wannan ya fito, sai waƴansu green suka fito daga ƙasa zuwa sama. To, idan ka ga wannan pattern ɗin bullish engulfing, da ka iya buying ɗin kasuwanka in ya kai, da ka iya buying in yayi wannan. Mun gode, mu haɗu a lecture na gaba.